Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar
Ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin, kafin mu tafi hutun rabin lokacin, mun karanto muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau da ma na satin baki ɗaya. Inda yanzu mun shigo zagaye na biyu, inda za mu yi sharhi akan wa'innan kanun tare da bakonmu. Barkamu da dawo, Umar.
To, barka da Faiza. To, masu kallon mu, a yanzu mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin mashahuran masu sharhi ga al'amuran yau da kullum da suka saba ba mu guduma a cikin wannan gida a lokuta daban-daban, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda yau shine za mu duba tare da yin bita a cikin wannan shiri tare da shi. Injiniya, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, Haji Umar.
To, wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
To, madalla. A ya azumi? Bari mu fara da tambayan ka.
Alhamdulillah, sai godiya.
Ina jin tun da aka kama azumi baka shigo ba.
A na shigo azumin farko.
Ka shigo? Ka shigo azumin farko, to masha Allah.
Eh,
To yau an shiga, an kusa a kammala goman farko.
goma mai wuya.
Eh, lalle goma na marmari ne.
So na marmari kai. Goma na marmari.
Eh, za a shiga na tilas ɗin kamar yanzu, amma da Bahaushe ke cewa.
Na waya.
To injiniya, mu kalli manya-manyan labarai da suka tada hankali kuma suka ja hankalin al'ummar Najeriya, musamman akan wannan yunkuri da ake ta cewa ana yi na kitsa yadda kada a miƙa wannan mulki ga shi wannan zababben shugaban ƙasa. Har ma ita hukumar DSS ta fito ta tabbatar da wannan, ta ce ba raɗe-raɗi ba ne, da gaske ne, ta binciko. Sai dai abin da yawa-yawan 'yan Najeriya suka yi ta kira shine to a bayyana musu sunayen waɗannan masu hannu a ciki da aka ce miyagun 'yan siyasa ne, sannan a kuma hukunta, amma ba a kama kowa ba, ba a yi. To wannan ma duk shine ana tunanin a'a, gwamnatin da ke so ta tafi ne ba ta son miƙa mulki ga Tinubu, ko ko waɗansu 'yan siyasa ne, ko ko ta ina kake ganin wato wannan zargi ya samu gindin zama?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu ganin mu gida Najeriya da wajen Najeriya, assalamu alaikum. Ina muku fatan a sha ruwa lafiya. Baya ga haka, dangane da tambayar da kanmu, kafin nan da 'yan siyasa ku yi haƙuri, kwanaki da sauran ku a yau, ina jin saura kwana 30 daidai wa daida kenan yau.
30 kuma?
Sorry, 30 sau biyu, kwana 60, kwana 60, watan Afrilu da kuma na Maris, yau tun da 31 ga watan Maris kenan.
Yauwa, yauwa, 60, 60 daidai, yauwa, eh. Eh, haka, eh, sosai kuwa, eh, haka ne, yes.
Afwan, a gafarta mu.
Eh.
Dangane da tambaya kamun ko kuma tsokaci da 'yan Najeriya suke yi, al'amarin gaskiya babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi. Abin da da mamaki sosai, da mamaki sosai ga 'yan kishin Najeriya na gaske.
Haka ne.
Amma in aka duba waɗanda suke neman wa ƙasar zagon ƙasa, ba abin mamaki ba ne, saboda su mai wa ƙasa zagon ƙasa, ƙasar ba a gabansa take ba, jiharsa ba a gabansa yake ba, kai gundumarsa ma ko kuma matsuguninsa duk ba a gabansa yake ba.
Ba gabansa ne.
To duk da dai ba za a ce su ne suka ɗauki kaso mai yawa a ƙasar ba, so za ka same su kaso kaɗan ne da sauransu.
Haka ne.
Tun da ma'aikata ta DSS, Department of Security Service, da kanta ta yi magana, to ba wasa a ciki. Don na tabbatar maka ma'aikata ta DSS yana ɗaya daga cikin ginshiƙen ma'aikatu na sirri na Najeriya da wajen Najeriya. Don DSS mutane ne ƙwararru, kuma ba haka suna ƙarƙashin jajirtaccen mutum Magaji a Bichi, domin mutum ne mai ƙoƙari, jajirtacce. In abu da wasa ne ko ƙarya ne ma ba za ka ji muryarsu ba, amma tun da har suka ɗaga murya suka yi magana, to alal hakika akwai ƙashin gaskiya. Fatan fatata da fatan 'yan Najeriya masu kishin Najeriya, abin da muke jira mu gani shine, tun da ba ni ɗaya ba, ba 'yan Najeriya kaɗai ba, duk duniya sun tabbatar da cewa DSS in har suka faɗi abu, tabbas ba za su yi ƙarya ba, kuma jajirtattu ne, suna da na'urorin aiki. Fatanmu shine su ƙoƙari su bi diddigi, Su kamo duk wanda yake da hannu a ciki, komin girmansa, komin faɗinsa.
Ya.
Wannan shine za mu 'yan Najeriya za su tabbatar cewa suna aikinsu bilhaƙi da gaskiya. Mutum komin girmansa, komin faɗinsa, a kamo shi kai, ko da tsohon shugaban ƙasa ne, a tattaro shi.
Inda an samu hannu.
An same shi, tunda a yau a mulkin Amerika tana tarin mulki sama da shekara 100 da wani abu na siyasa, kusan 200 oso. Ba a taɓa Kusan 300, ba a taɓa wani laifi, tsohon shugaban ƙasa wani laifi har ake neman sa a kamo shi ba, sai Donald Trump da ya sauka kafin Joe Biden.
Ai, kusan 300 dai baya. Gaskiya
To yanzu ana bincikensa, in har an tabbatar da laifinsa, hukunci zai haushi.
Za a
Don haka mu 'yan Najeriya ko koya muke, muna koyan mulkin Amerika ne. Don haka muna fata jami'anmu su tabbatar da duk wanda ya laifi a hukunta shi. Ina kira da babbar murya, shugaba Muhammadu Buhari, mun tabbatar da cewa mutum ne jajirtacce, mutum ne mai ƙoƙari, wanda ma yana Allah Allah ma May 29 yayi ya koma Daura. Mun tabbatar da wannan.
Haka ya ce ƙwarai.
So daga wurinsa ba za a amfani da yawunsa ba, ba za a amfani da kansa ya ce yana so ya ci gaba da mulkin. Mun tabbatar da haka, ya sha ambatawa, shi yana ma ya zaƙu ma ya ga lokacin yayi. To dai muna tsammanin watakila a cikin wanda suke amfana a cikin gwamnati ko akwai wasu 'yan mowa da suke tunanin ka san a ita taburmar mulki babba ce, ni'imarta inuwarta yana da ni'ima da yawa. To watakila wanda suke shan inuwar ne, watakila wasu daga ciki suke neman inuwar ta ci gaba da shawa.
Yau to ka zo gabar da nake so dama in yi tambaya. Akwai masu raɗe-raɗin, ko da yake a baya can ma shi wannan zababben shugaban ƙasa ya zargi waɗansu manya daga cikin waziran shugaba Muhammadu Buhari da ba sa ƙaunar ya dawo, har ma Malam Nasiru Rufai shi ma ya sha yin wannan maganar cewa suna kutun kutun. Shin akwai yiwuwar kuma an ga wannan DSS ta kasa bayyana sunaye, wannan bai da alaka da cewa masu wannan yunkuri daga fadar shugaban ƙasa suke?
A kai Malam Umar, DSS ƙwararrun mutane ne, ba sa ɗaukan abu a cikin lokaci kaɗan, suna ɗaukan lokacinsu su yi bincike na ƙwaƙwaf su tabbatar da abin da ya kamata. Ka zuba ido, in Allah da ƙarƙashin wannan jajirtaccen shugaban DSS sai ka ga a abin a bincikensu sai ya haifar da ɗa mai ido. Ina tabbatar maka, kai mutum ko da tsohon shugaban ƙasa shine yake sama da kowa, ko misali in yana da laifi, ina tabbatar maka za su zo su hukunta shi.
To, na'am. Na'am,
Ina tabbatar maka da wannan, Allah da.
To madalla. To sai mu duba wannan dambarwa da rigingimun da ya mamaye babban ita wannan jam'iyya ta adawa a Najeriya, wato jam'iyyar PDP, wanda a baya ta kori waɗansu manyan jigajiganta bayan tafiyan shi wannan shugaba na wato na ƙasa a iya ce Ayu. To bayan karɓar ragama da shi Damagun ya yi daga ɓangaren arewa, ya yi sassauci bisa ga wancan kora, inda ya dawo da su ya ce su dawo kuma a ci gaba. Sannan yana ma wani yunkuri na daidaita Alhaji Atiku Abubakar da kuma wannan G5, gwamnoni biyar da suka yi tawaye kafin zaɓe. To amma wasu na ganin cewa wannan ba ihu ne bayan hari ba kuwa?
To, kamar da ba za a ce ihu bayan hari ba, a kullum aka ɗauko gyara sai dai a ce an makara, amma gyara bai taɓa zamantowa ɓarna ba.
No.
Wannan gyaran ya kamata a yi ta tintini tun kafin zaɓe, amma tun da ba a samu an yi ta ba, to yanzu yana da kyau a yi ta. Na farko dai koran ma da aka yi ɗin ba daidai ba ne, yayin da 'yan gida ɗaya, misali masu ra'ayi iri ɗaya, masu tunani iri ɗaya, in abu ya faru, to inda zarar an fara ci an kori wannan, an kori wannan, to maimakon a samu ƙarin haɗin kai sai kuma kan ya ƙara wargajewa.
To.
Da abin da ya kamata su shine sai su ƙoƙari su kira junansu kusa, su fahimci inda kowa ya kuskure, a yafi juna, a gafarta juna, a ɗinke, a tafi tare.
Na'am.
Amma sai suka kuskure suka fara kore-kore, koran bai da amfani ko kaɗan. Amma wannan abin da Damagun ya ɗin abu ne mai kyau a wajen 'yan adawa, zai musu kyau sosai sosai, su ci gaba da sasanta, yana da kyau. Domin mu abin da muke so shine dai ƙasar muke so a sama mata makoma mai kyau, da wanda ya ci da wanda yake ɗan adawa, a fahimtar ɗan Najeriya, in har da gaske suke a zukatansu gina Najeriya ne, to duk wanda ya ci sai wancan ɗin ya aji adawar ya zo ya kawo expertise ta faɗin Turawa, ƙwarewarsa, sai a haɗu a gina ƙasar, domin ƙasar tana cikin wani irin hali, tana neman magina hagu da dama masu kishin Najeriya a yanzu halin da ake ciki.
Gaskiya. Na'am.
Ita wannan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, baya ga dakatar da barazanar tsunduma yajin aiki da ta yi akan ƙarancin takardun kuɗi, wanda ta ce ta jingine shi ne na wucin gadi kafin ta ga kamun ludayi cewa kuɗaɗen nan sun wadata a hannun al'ummar Najeriya, yanzu kuma ta sake tsunduma kuma ta sake mai da hankali kan wani yajin aikin wanda ta ce muddin gwamnatin tarayya ta taɓa batun janye tallafi na man fetur, tofa yanzu sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ya kake kallon wannan tallafi da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Najeriya?
To Malam Umar, ko da irge kake ba a kafin ka ce biyu dole sai ka ce ɗaya, kafin ka ce uku dole sai ka ce biyu. To duk da cewa bankin tarayya ko kuma Central Bank na Najeriya a baya an yi ta jan kunnensu ba su bi doka ba, amma a wannan karon a gaskiya sun iya ƙoƙarin su dan wannan ƙanƙanin lokacin da Labor Union suka wani ɗinsu su yi ƙoƙari su wadata kuɗi, ko kuma in ya kai ran Laraba 28 ga watan wannan Maris za su zunduma bakin aiki. To sun ƙoƙari dai har Asabar da Lahadi duka sun yi aiki, don a ciki akwai waɗanda suke ma ya kamata su je coci sun haƙura ma ba su je ba, sun yi aiki kuma sun wadata kuɗi a commercial banks a turance, a Hausa bankunan kasuwanci da ka sani duka sun yi aiki har zuwa kusan lokacin tashi. To in har suka ji gaba da ƙoƙarin wadata 'yan talakan Najeriya da kuɗi, to ina gani babu amfanin tsunduma a cikin yajin aiki. A kullum yajin aiki in aka fara shi, mai yiwu a fara cikin niyya mai kyau, amma daga baya wasu kuma mara kishin ƙasa sai su amfani da wannan damar su ƙona dukiyar jama'a, su ɓarnata abin da suka ɓarnatar, su mai da Najeriya baya, wanda mun ba ma fatan haka.
Okay.
Su 'yan kwadago abin da ya kamata su yi a maimakon su tsunduma baki a yajin aiki, ai mutane ne ko kuma gwamnati ne suke tafiyar da wannan tallafin. Tunda suka furta cewa za su janye din, to sai ku 'yan lebon ku je ku same su. Janyewansa ga illarsa, rashin janyewansa ga illarsa, ku daidaita ku samu matsaya tsakaninku. Ku ne shugabanni, tunda akwai gwamnatin tarayya, kuma leba kuma shugabanni ne, sai ku shugabanci sauran 'yan Najeriya mutum miliyan 200, ku yi ta a rubuce, ku zauna a cikin sauƙi, ya fi mana sauƙi. Amma zunduma cikin yajin aiki to ba ci gaba ba ne, baya zai mai da ƙasa.
Amma sau da yawa ita wannan ƙungiya ta sha cewa gwamnati fa zuma ce sai da wuta. To don haka watakila in lalaba za a yi, gwamnati ba ta gane wannan yaren muddin ba yajin aiki za a shiga ba.
To gabar da muke kai na Najeriya yanzu ana wata irin gaba, zaɓen kansa da aka riga aka yi na shekarar 2023 ɗin nan, har yanzu dai an fara ne ba a gama ba.
Eh.
Akwai jiha guda biyu yanzu inconclusive, banda su akwai wasu jihohi da suke da zaɓen majalisa ba ƙarasa ba.
Haka. Mm, mm, mm,
So duk wasu abubuwa na batun yajin aiki, to da zarar an fara, waɗannan mutane masu ƙorafi ko wanda ake kiran 'yan adawa, to alal hakika wasu za su amfani da wannan damar su nemi rikata ƙasar.
mm,
So wannan abu kuma ba abun so ba ne, tun da dama an ce har ma ana tunanin wai a amfani da gwamnati riƙon ƙwarya, wanda yake a constitution na Najeriya da aka yi daga 1999 har zuwa yau, review da ake, ba a taɓa tunanin cewa akwai gwamnati riƙon ƙwarya yana da hurumi a cikin doka ta ƙasa ba.
mm, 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 mm,
To don haka mu muna kan bin dokar Najeriya, constitution Najeriya muke bi na batun cewa dole bayan shekara 4 a yi zaɓi shugabanni daga dukkan matakai na shugaban ƙasa, a majalisar tarayya na santoci da 'yan majalisa na ƙasa da kuma gwamnoni da kuma 'yan majalisar jiha.
mm, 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 mm,
To in ba wannan bisa doka aka bi ba, to ba a yarda da wani gwamnati riƙon ƙwarya ba.
mm,
Da zarar sun samu irin wannan damar, to za su tilasta mutane su aikata abin da ba shi ba.
mm. To mu kalli wannan batun bashi da ake ta yi a Najeriya. Kusan wasu suna ganin cewa ayyukan ma da ake ganin wannan gwamnati ta yi a cikin shekara 8 ɗin nan ba su taka kara sun karya ba. Sannan kuma ga ɗimbin basuka da ake ta lissafi har tiriliyan 46 da ake bin Najeriya, ko ma wanda ta ciyo ne ma a cikin shekaru, a cikin shekara ɗaya kawai da ya gabata. Wasu kuma na ganin ai Najeriya ƙasa ce mai arzikin man fetur, wacce ma ita ce kan gaba a nahiyar Afirka baki ɗaya. Ina waɗannan kuɗaɗe na man fetur suke tafiya da ba sa isa a yi hidindimun ƙasa har sai an ciwo bashi an yi Aikin da talaka zai gani.
To, Umar, ƙasa da ka sani a kullum rayuwar ƙasa kullum ci gaba take yi, ƙara ɗawainiyoyinta ƙaruwa yake da sauransu. Amma wannan bai zama cewa dole sai an ciwo bashi masu yawa ba. Ana iya cin bashi wanda bai taka kara ya karya ba, amma a ce sama da biliyan 100, biliyan 40, tiriliyan 46 har da ɗigo uku da biliyan 300, wannan kuɗi gaskiya sun yawa ba kaɗan ba.
Da
Duk da mun san cewa ba Najeriya ba, duk duniya ba ƙasar da ba ta cin bashi, har Amerika kanta a yau a duk duniya ba ƙasar da ta kai Amerika bashi a kai. Mu muna tunanin a triliyan 46, to ina jin su suna da sama da triliyan 400 da wani abu, don su ne number a duk duniya. Amma su in suka ciwo ɗin za a ga abin da suka aikata a ƙasa. In hanyoyin jirgin ne aka inganta, bayan wasu shekaru su da kansu za su biya. In wasu hanyar ɓangaren lafiya ne, asibitoci, bayan wasu shekaru da kansu za su biya. Misalin ɓangaren tangarawo waya na sadarwa ko wani abu aka kashe kuɗin, zuwa wani lokaci su za su biya. To muna fata wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari wanda ta kusan tafiya ta yi ƙoƙari ta duba hagunta, ta duba damanta, kuɗaɗen da aka aro ɗin nan an aiwatar da su akan abin da aka ce za a aiwatar da su din. In akan hanyar jirgi aka aro su, kuɗin da aka kashe ya kai mizanin da aka karɓo din? To haka ɓangaren health, lafiya nan ma sai a duba. In ɓangaren agriculture ne, ɓangaren noma aka kashe nan ma sai a duba, shin kuɗin da ake karɓuwa din kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ko ba ta biya?
Kuɗin sabulu.
To yayin da aka cewa ba ta biya din, to sai a nemi shugabannin da aka ɗora alhakin wannan ɗin, jami'an wurin, ko executive secretary kake, ko minista kake, ko misali famsa, ko duk da wanda aka yake da alhakin tafiyar da wannan abun, sai a bincike shi, hukuma ta aikinta, kotuna su aikinsu. In aka haka ƙasa sai ta samu lafiya.
Na'am.
To Allah ya
To a ƙarshe mu kalli batun wannan ɗan China Frank Geng wanda ake tuhuma da kisar wannan 'yar Najeriya 'yar jihar Kano. A yanzu ya amsa laifinsa bayan zagaye-zagaye na tsawon lokaci da aka yi ta yi a gaban kotu. Jiya ya amsa cewa shi ya kashe ta, amma ya kashe ta ne don ya ƙwaci kansa, ba da niyya ya yi ba. Ya kake ganin irin, duk da dai kai ba lauya ba ne, amma me za a iya fahimta a irin wannan yanayi da mai kwatan kai kuma shi ya je gidan wanda ya halaka ɗin, ba shi aka kawo masa harin a gidansa har ya kwaci kansa? Wata ina ake ganin shari'a za ta masa rangwame ga bakunta, ya zo ya kashe yar gida, sannan ya bi ta kuma har gidanta a cikin ƙasar nata kuma ya kashe ta?
To al'amari babu daɗi, al'amari babu daɗi. Allah Ubangiji ya ƙara sanya zukatan iyayen wannan yarinya ita, Allah jikanta, Allah rahamshe ta. Al'amari dai babu daɗi, abin da ya bai kyauta ba ko kaɗan. Duk da dai ɓangaren shari'a ba layi na ba ne, su dai lauyoyi da masu shari'a sun san me ya dace, amma a ɗan tunanin hankali na matsayi na dai na ɗan ƙasa, duba kamata da sauransu, na farko dai bai kyauta ba. Kuma da tun farko ya amsa laifinsa, watakila alƙalan da za su masa shari'a watakila su masa rangwame. Amma tun da gwanda dai ya amsa da bai amsa baki ɗayan ba. To duk da haka dai tun da ya amsa ɗin, to akan hukuncin da za a masa da watakila sai a ɗan ƙara masa abin nan ɗan laifin da ya na wahal da kotu kaɗan, a ɗan ƙara cin taronsa a kai.
Eh. To. To.
To Allah ya sauke.
To madalla, ina ga Fa'iza lokaci yayi, bari mu je ga zagaye na uku mu ji muryoyin masu kallon mu.
Je zagaye na ƙarshe kenan. To masu kallon mu, a daidai nan za mu je ga zagaye na ƙarshe. Idan mun dawo, wato inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Gudanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirye-shiryen jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A daidai wani lokaci kuma mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da Umar.
To barkamu da injiniya, barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To ga ma kira na farko a cikin shirin, bari mu ji ko da wa muke tare. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum. Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya azumi?
Alhamdulillah, kuna tare da Kamis Hussein Adam daga Ikeja, Lagos.
To Malam Khamis, barka da shigowa. Ya Lagos?
To Lagos alhamdulillah, Abuja.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Amma da ni bari in tafi kai tsaye zuwa ga tallafin mai, saboda shine abin da nake ganin ya shafe ni kai tsaye, ba siyasa.
To bismillah, bismillah Malam Khamis.
To ni abin da zan fara faɗa a nan shine gwamnatin Najeriya ta fara sanin cewa shuru-shuru dai ba tsoro ba ne.
Haka ne.
Sannan kuma duk wanda ka ga yana yi maka kashe, to ka tabbata faɗa ne baya so, kuma mutum ne mai son zaman lafiya.
Oh, to haka ne.
To gwamnatin Najeriya ta yi abubuwa da yawa, ta tsara son ranta, ta isar yadda take so, ta taka talakawa yadda take so, ta yi abubuwa, amma duka an yi shuru an ƙyale. Duka wannan ba wai yana nufin talakawa suna jin daɗi ba ne ko kuma ba za su iya yin wani abu a kai ba ne, sun yi haƙuri ne kawai sun share. To amma abin da zai faru, ina tabbatarwa da gwamnatin Najeriya idan har ta kuskura ta janye tallafin man nan, ba za mu haƙura ba.
To Allah ya sauka.
Kuma sai mun nuna mata fushinmu akan abin da take yi mana. Saboda haka mu talakawan Najeriya mun san a matsayin da gwamnatin mu ta aje mu. Mu ne kawai za a zuƙi jinin mu a taka a kai matakin da ake so a kai. Sannan wai ana kai matakin sai kaga kuma ana tsare-tsaren yadda za a cizguna mana ko kuma a ci amanar mu ko a wulaƙanta mu.
To ai wasu suna ganin cewa idan ba a haƙuran ba to me za a yi, ya za a yi?
Ai akwai hanyoyi da yawa da ake koya wa gwamnati hankali kuma ta gane cewar eh lalle abin da take yi ba daidai take yi ba. Saboda akwai abubuwa a da aka yi zanga-zanga haka nan ma akan sa kuma har sako ya kai inda ya kai, balle kuma janye tallafin mai gaba ɗaya a ƙasa. Ba zai yiwu ba ina biya a da ina biyan kuɗin mota daga Kano zuwa Lagos, ina biyan ₦10,000, ina ganin an cuce ni, an sa ni a wani hali. Daga baya zuwa zama ₦20,000 a kwana ɗaya, kuma ka zo ka ninka min shi zuwa ₦50,000 ko 70,000. Wannan ai kai ma Umar Gombe ka san babu adalci a cikin wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
To mu a yanzu ai dama mun riga mun faɗa, tallafin man nan shine kawai wanda talakan Najeriya yake ɗan samun inda yake ɗan zaunawa a inuwa yana ɗan jin sauƙi. To wai idan aka janye da me aka bar mu? Ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi tunani akan wannan abun. Bayan wannan tallafin man ba wani abu da talaka yake ɗan samu yake ɗan jin sauƙi a ciki.
To Malam Kamis, sai mu yi fatan Allah ya sa kada a janye din.
Saboda haka muna tabbatar mata.
Tunda ka ce ba za ku ka ce ba za ku amince ba.
To, amin summa
Ba za su lamunta ba.
To madalla, Malam Hamis daga birnin Iko ya ce ba za su amince ba idan aka janye tallafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, ya aiki?
Aiki da godiya, alhamdulillah. Barka da shigowa.
Ya jama'a, kana magana da dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To dan Maliki, barka da shigowa.
Ya aiki, ya jama'a?
To ya Ramadan?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yawa na ji kuna ɗan tattaunawa akan maganan janye tallafin man fetur.
Eh, haka ne, yana cikin.
Ai Malam Umar Gombe, mu kaga mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Daga cikin abubuwan da muka zata zai yi. Rabin rabin sa tukun bai yi ba, sai har nasara sai za shi gida.
To wacce tsiyar aka yi?
Ina tabbatar maka idan Buhari bai janye man fetur ɗin nan ba, ya koma ya zanna ya ga talaka ya rasa yadda zai yi a kasan nan ba, to wallahi tallahi bukatan Buhari bai biya ba.
A'a.
To.
Na rantse maka da Allah, Buhari in bai ga talaka a rana ba, bai ga talaka yana ihu ba, to bukatan Buhari bai biya ba.
To amma Dan Maliki, ana masa kirari da cewa Buhari na talakawan Najeriya.
Domin A'a, ka fahimta, talakawan ne na suke son sa, ai ba shi kuma ba shi yake son talaka ba.
To.
Ko ka ji mai kuɗin da yake kara a gwamnatin Buhari, shi gaba ta kai masa shi, tunda a harkokinsa sun kara gaba ne. Talakawa ne suke jin jiki a gwamnatin Muhammadu Buhari. Ba masu kuɗi ne suke jin jiki ba. Su talakawan kuma dama ka san waɗansu talaka ba su da abokan gaba sai masu kuɗi. Sun zaɓi Buhari ne saboda niyyar Buhari zai ci burin an masu kuɗi, masu musamman jami'an gwamnatin ƙasar nan.
To.
Sai ya zama kuma shi Muhammadu Buhari sai ya juya al'amarin sa, ya gasa ma talaka aya a hannu, ta yadda yau man fetur ya fi ƙarfin talaka. Ka duba ma wani aladun al'ajabi, kuɗi kai ne fa kake da kuɗinka a cikin banki, ko nawa ne, wai a rana ɗaya ba za ka samu. Akwai wani POS da muke da shi a nan Jiro. Idan ya je ya samo, ya buga bugensa ya samo kuɗi ₦1,000, za ka je ka cire a wajen, sai ya baka 900, kaga ya ɗauki ₦100 kenan. Idan ka zo kuma kana da matsalar ₦2,000, wallahi tallahi ba za a baka ba, sai dai wani ya zo shi ma a sake a bashi ₦1,000, a cire ₦100. Abin da ya dinga yi kenan.
Subhanallah.
Da sassafe in na fito shago na dan zo in samu mutane sun fi 30 suna layi.
Subhanallah.
Wallahi abin da ya faru kenan. Wannan really inda wani ma ka tambaya, abin da ya faru kenan a gwamnatin Baba, kuma su talakawan su suka kai shi. Saboda haka bayan maganar man fetur din ma, ai ina jin kishin kishin maganar lantarki shi ma zai shigo ciki.
To.
Za a ci shi ma za a cire tallafi. Ina tabbatar maka da cewa dai idan yayin da Buhari ya tashi zai tafi gida, to nan ne za mu ga sakamakon aikinsa.
To Allah ya sawaka Malam Dan Maliki, Allah ya sawaka.
Da fatan to za mu ce amin, amma mun riga mun shiga hannu.
Eh. To, subhanallah.
Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya.
To Allahumma amin, muna godiya.
Ya isa mu dace.
Dan Maliki ya ce wato tsiyar nasara
Na gode.
Sai za ta gida.
sai za shi gida. A to Allah ya sa dai kada a yi tsiyar. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Umar.
Na'am.
An tashi lafiya ta ƙoƙari ai.
Lafiya lau, alhamdulillah. Barka da shigowa.
Wani dan uwana da yake gama magana yanzu ya ce wai mai POS na Ok, suna na Abdullahi, na kira ka daga Edo.
Eh, da wa muke tare? Baka bayyana mana suna? Daga Edo, to na. A Benin kenan, to bismillah.
Yawwa. Wani wanda ya gama magana yanzu ya ce wai mai POS a unguwarsu zai je ya samo kuɗi ya zo yana ba da 1,000 a ₦100. To mu anguwanmu har yanzu zaman da ake a Benin, zaman da nake yi da kai yanzu haka, har yanzu 1,300 ake ansa a 1,000.
To har yanzu, har yau ɗin nan?
Har yau ɗin nan da nake ma magana da kai yanzu haka.
To.
To a POS za ka ji yanzu aka zaman da ake anguwanmu babu kuɗi, mutum ɗaya mai kuɗi a POS wanda shi ne tun da abin nan ya fara bai taɓa rasa kuɗi ba, amma har ya kai 350. Sakamakon wannan abin da aka yi yanzu shine ya dawo 300. Ina tabbatar maka har yanzu zaman da ake yau da safe na je na ansa 1,000 a matsayin ₦300, an bani 700. Na ansa 2000 naira, an bani 1400 naira.
To.
Har yanzu zaman da muke da kai.
Subhanallah.
So mu dai wannan Najeriya namu da muke ciki, a kowane rana addu'a da muke yi, Allah Ubangiji ya kawo mana masu zuciyoyi wanda za su dawo mana ƙasanmu yanda muka same shi cikin ƙarfin Allah.
Allahumma amin.
Kuma wannan watan Ramadan muna addu'a kowane rana Allah ya kawo mana sauƙin yanayin da muke ciki.
Allahumma amin. To amma a wani garin ne kake magana daga a wani garin ne a nan jihar Edo wannan al'amarin yake faru?
Benin City.
A Edo, a Ekenwan Barak, ina a Konda Barak ne yanzu haka zaman da ake Ekenwan Barak.
A cikin Benin din? Eh, a cikin Benin din kenan.
A cikin Benin City.
To subhanallah.
Lallai kam.
Wallahi Malam Umar.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
To amu amu amu, ku tashi lafiya, na gode.
To muna godiya Malam Abdullahi daga Benin. To bari mu je ga mai kira na gaba mu ga ko za mu ɗan ƙara ɗaga wasu layukan kafin lokaci ya mana halin nasa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina kwanan ku?
Lafiya lau, ya gajiya?
Hello, alhamdulillah.
Bismillah, da wa muke tare?
Kuna magana da Abubakar Sadiq
To Malam Abubakar Sadiq, barka da shigowa. Daga ina?
daga Kaduna.
Oh, Malam Abubakar daga Kaduna, bismillah.
Masha Allah. To, dama na kuna magana ne akan batun cire tallafin man fetur. So, bisa ga hakikanin gaskiya ya kamata shugaban kasa da makarabansa su yi nazari mai zurfi domin canza wannan ra'ayin da suke da shi.
Haka.
Saboda hakikanin gaskiya talakawa ba wani abu da suke moriya da shi a cikin gwamnatin Muhammadu Buhari wanda ya wuce samun sauƙin tallafin mai. Ɗan Najeriya har yanzu bai warware ba, yana cikin sumami da kuma rashin samun karsashi. Domin idan kuna iya tunawa, ɗan Najeriya bai gama warwarewa daga musifa, daga fitinar da corona ta haddasa a Najeriya ba.
Haka ne.
Ga kuma harkar sha'anin cash policy nan, kuma a ce ga magana cire tallafi, ya kamata shugabanni su duba, su yi nazari mai zurfi domin canza wannan, domin ƙasar nan ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah shi tabbatar da alheri da ƙasar nan, kuma sa su saurari irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen da jama'a suke yi domin samun mafita.
Allahumma To Allahumma amin. To wa alaikum salam.
Muna godiya.
Malam Abubakar Sadiq, muna godiya daga Kaduna. Bari mu je ga mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Bambe, ina maka fatan alkhairi da abokin aikin ka da kuma babban bako.
To madalla, muna amsa.
Muna amsa, muna godiya.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Turin.
To Suleiman Adebayo, ya hanya, an dai dawo kalau ko?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To madalla, madalla.
Yawwa, sannan jarida zan yi magana akai yadda take magana wato da APC da PDP wanda suke mai da yawo akan cewa wato ya kamata hukumar DSS su bayyana wa'annan mutane da suke so wato su kawo mana tarnaki a wajen rantsar da shugaban kasa mai jiran gado. To a zahirin gaskiya wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ga harkar dimokuraɗiyya, kuma wannan ba karamar girgiza ga dimokuraɗiyya ba a cikin ƙasa. Dan bai kamata ba ce irin wannan al'amari yana faruwa a cikin ƙasar nan, kuma su hukumomin DSS da hukumomin tsaro a zahirin gaskiya bai kamata suna wasa da irin wannan magana ba, dan ba ƙaramin magana ba ce. Ya kamata wa'anda duk aka san suna irin wannan kitsa mummunan aiki da mummunan tunaninsu, ya kamata gaskiya fi sabilillahi doka ta yi aiki akan wa'annan mutane. Dan ƙasar nan ba haka take sakaka ba, ba haka take ba a walakance, tana da dokoki wanda dokokin nan in ana aiwatar da su bayan da za a yi kaga irin wa'annan abubuwa suna hitowa ga bakunan mutanen da ba sa kishin ƙasar nan. Wannan ƙasa, wannan zaɓe aka yi wanda ƙuri'u suka kai wannan ɗan taliki wanda ake nema a rantsar da shi, ko da wani yana jayayya daga zaɓen ya kamata ya je kotu, ba wai ya tsaya yana faɗin maganganun da ba su dace ba. Muna kira ga hukumomin DSS su tattali sai da gaske wurin hukunta wannan mutane. Ku tashi lafiya.
To Malam Adebayo, muna godiya da wannan ra'ayi naka. To bari mu dan je ga watakila mu ansa kira biyu mu naɗe tabarmar shirya. Assalamu alaikum.
Na.
Hello?
Hello?
Hello, muna jinki.
Na kwana.
Lafiya lau, ya gajiya?
Hello?
Hello, muna jinki, bismillah.
Na kwana.
Lafiya kalau, ya azumi?
Kuna magana da Hajiya Aisha ne.
Daga ina?
Kuna magana da Hajiya Aisha ne daga Boko.
Daga Boko, to. Eh, Hajiya Aisha, barka da shigowa. To ina jin kamar tana da matsala kamar ina jin akwai karan Eh, karan talabijin zaki
Kuma talabijin ɗinta yayi yawa. Yawa, ki dan rage saboda mu samu
Eh, ki rage karan talabijin ɗinki. Ki rage kara.
Okay. Mu a garin Boko.
Eh, na'am.
Idan da aka cire 1,000 ana cire 400 ne, 600 ake baka.
A a a a.
A jihar Benue, Boko.
Amma kafin a fara wannan abin nan ɗin ko?
A'a, da azumin nan ne aka rage yanzu ya zama 300, amma kafin azumi 400 ake cirewa. Da azumin nan 300 ne a 1,000. Kuma a 1,000 ma ba za ka ma samu ba.
To.
Idan ka je banki, banki ya layi, mutane sun yi yawa a layi.
Har yanzu kuɗin bai wadata ba.
Wallahi bai wadata ba, muna cikin matsanancin hali.
Subhanallah, to Allah ya kawo mana.
Muna wahala, Baba Buhari ya tausaya mana.
To Allah ya kawo muku ɗauki a wannan waje da sauran.
Tausayin talaka ne kuma ba mu san abin da ya faru a hanya ba.
Lalle kuwa. To insha Allah za a gyara.
Za a isar masa.
To a tashi lafiya.
To madalla, Hajiya Aisha daga Boko a jihar a jihar Benue.
Ina ga za mu ɗauki kira na ƙarshe ko?
Eh, to sai mu ɗau kira na ƙarshe mu naɗe tabarmar shirin saboda na ga lokaci ya fara hararan mu ƙwarai da gaske. A ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku da za ku iya bugowa domin ku ba da taku gudumawa, kuma mun samu kiraye-kiraye a cikin a wannan shiri.
Amma a nan birnin tarayya kuma ga kutunan kuɗi ya wadata.
Eh, har ma da waɗansu jihohin ma mun ji.
jihohin ma.
Eh, to ga wani mai kira akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Ya sauka.
Eh, sunana Afsani Muhammad.
To, Salihu.
To dan Allah- Ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka, muryar tana dawo mana.
Eh, sai ka rage ƙarar Talabijin ɗinka. To ina jin har yanzu Har yanzu yana ci gaba da.
Mu ɗauki wani.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Yawa, na'am. Da wa muke tare?
Kuna magana da Sama'ila Umar daga nan jihar Kebbi.
To Malam Sama'ila, barka da shigowa.
So gaskiya ni abun da ɗai zan ce, gaskiya abun da ɗai nake son in ce kuma in ƙara ba da shawarwari akan shi shine yanzu wanga wata da muke ciki wata ne na azumin Ramadana. So kuma dukkan musulmi da ma wanda ba musulmi ba, kowa yana son ya samu sauƙi domin wurin sayan abun buɗe baki. To ya kamata gwamnati ta dubi halin da wannan ƙasa take ciki a halin yanzu ga musamman cashless policies wannan da aka kawo da kuma ainihin a kyautata wurin sayan man fetur, domin duk abun da zaka je yanzu ko tafsiri zaka je wani wuri, za a ga kuɗin mashin ya yi tsada irin haka nan da sauransu. Sannan in kana son ka sayi abun buɗe baki, babu isassun kuɗin da za ka je ka sayi abun buɗe baki domin ka wadatar da kanka da kuma iyalinka. To saboda haka muna ƙara ba da shawarwari akan gwamnati don Allah ta sassauta domin talaka ya samu sauƙin rayuwa a cikin wannan wata mai alfarma.
To haka ne, gaskiya ne, wannan shawara taka ta yi Ta yi ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
To muna godiya mutanen Kebbi a kan wannan gudumawa taka. Ina ga kuma da kanka muke rufe, wato kai ne mai kira na ƙarshe a cikin wannan shiri.
To, na gode ƙwarai da
To madalla, to muna godiya sosai. To a injiniya, a kaji kiraye-kirayen da aka yi kawo yanzu, muna da 'yan mintoci da za mu naɗe tabarmar shirin. Me za ka ce a gurguje?
Assalamu alaikum. Dangane da jama'a kiraye-kiraye da suka yi ta yi cikin Najeriya da wajen Najeriya, to Allah liƙiya shugabanni, ku duba wannan abin, ku sausaya a amfani da wannan wata na alfarma, wata na azumi, wanda Allah ya ce dukkan abubuwa a wannan watan azumi ana ninka shi ninkin ba ninki.
Haka ne.
So don haka mu duƙufa dukkan 'yan Najeriya da musulmanmu da waɗanda suke ba musulman ba, kai da ma wanda ba su ma da addini, domin jin daɗi in ya zo wajen musulmi ko kirista ko ma wanda ba da addini iri ɗaya ne. Haka kuma wahalar in ta fuskanci musulmi, wanda ba musulmi da kuma wanda ma ba da addini iri ɗaya ne. Don haka samun kwanciyar hankalinmu, jin daɗinmu, ni'imar ƙasar ta dawo, to haka ba zai faru ba sai an roƙi Allah. So musulmai da suke azumi sai amfani da azumin su wajen shan ruwa, wajen sahur ɗinsu, su roƙi Allah, Allah da mana da ni'imominmu.
Amin.
A abokan zamanmu waɗanda suke ba musulmai, kiristoci, su ma ƙasar su ce, su yi addu'a ta musamman, Allah zai karɓa. Allah maido mana da ni'imomin. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Yau abin da ya saura muku wata 2 ne rak. Kun ɗauki alƙawaruka da yawa ma 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 200. Ku ƙoƙari ku duba Allah, ku cika abin da za ku iya cikawa, Allah sai ya taimaka muku. Wanda kuma ba su niyan a zuciyarsu, ba su niyan cikawan ba, to Allah sauwaƙa, gaba za su zo su nemi jama'ar, to.
Allah zai nuna musu sakamako, jama'ar su ƙi su. Don haka wannan zaɓen a wannan shekara ta 2023 ta zama manuniya, ta bambanta da waɗancan zaɓen. Gwamna a tunaninsa a jiha ya ɗauka shi ƙaramin Allah ne, to sai ka ga cewa yana nema wasu alfarma da, amma da kansa yana neman babbar kujera kamar ta sanata ya faɗi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ina jin sun kai guda shida ko bakwai. To wannan abu ya isa aya. Talaka ya fara kwatan ma kansa yanci. Ƙarfin talaka ne ta amfani a nan da taimakon Allah. In talaka fidda kwaɗayinsa, ya jajirce, ya ce mutumin kirki kawai zai zaɓa, to Allah duk wanda ya shiga gwamna, ko na kirki ko na banza, dole ya zamanto na kirki insha Allah.
Gaskiya ne, to Allah ya tabbatar mana.
muna Godiya.
Madalla, muna godiya da wannan guduma, Fa'iza.
To masu kallon mu, duka duka a nan zamu wato na ɗilin da zamun shirin na yau Juma'a da mana satin baki ɗaya, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Litinin za ku gama ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. Fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya da hutun ƙarshen mako lafiya, kuma za mu sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na wannan safiya, Injiniya Magaji Muhammad, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku guduma daga bangarori daban-daban kuka a wato shigo cikin shirin, sayayin da kuma ma'aikatanmu da suka naɗi wannan shiri, musamman Suleiman da kuma Emmanuel, yayin da Mr Bright ya sada mu da ku a wannan safiya. To duka duka nan muke naɗe shirin, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu, mu haɗu domin kawo muku wani sabon shirin. Ma'assalam.